An samu wani ya musulunta a Amerika. Da ya musulunta, babansa yana dawowa sai tar yana sallah. Sai ce, "Me yasa ka musulunta?" Yace, "Na iya bincike na ne, na gamsu da cewa wanda ya zo da addinin nan na sallah shine akan gaskiya, shine jagoran tafiya." Shikenan. Te me yasa ka faɗa ka? Yace, "Zan nuna ma." Shikenan, sai ranar da za a je coci, sai ce, "Zo mu je coci, baba." Suka je coci. Sai ce, "Yanzu nan cocin da ka gani duk ba farar fata ba ne a nan?" Ya ce, "Duk farar fata ne. Baki ya isa ya shigo nan?" Ce, "Ba iko." "To na fahimta, ka gani dai ko?" Ya ce, kai shi wata cocin. Ce, "Nan gurin kai kaga talakawa a nan?" Ya ce, "Ban ga talakawa ba. Matalauci ya isa ya zo nan gurin?" Kenan sai da azahar ta zo, ce, "Zo mu je masallaci." Ta shiga masallaci, ya ga baƙaƙe suna shigowa, ya ga farare suna shigowa, ya ga masu kuɗi suna shigowa, ya ga talakawa suna shigowa, ya ga yara ƙanana su ma sun shigo, ya ga ga gurin mata can an ware su ma ga inda za su yi sau. Ya ga, ya ce, "Kaga ana karɓar kuɗin shiga masallaci?" Ya ce, "To wanda i wannan aikin, wanda i wannan aikin ya bar duniya yau shekara 1000 da wani abu, ya kafa doka yadda ɗan adam yake da ƙarfin jin kansa idan yana da dukiya. Yau shekara 1000 ya sauke masa girman kan, ya ce ya haɗu da baki ya shiga masallaci, kuma in an shiga su haɗa kafaɗa, a haɗu a yi sallah, sannan kowa ya tashi ya tafi. Ya ce wanda i wannan aikin, in ba annabin Allah ba, ba wanda zai iya wannan aikin sai shugaba. Wannan abin da ya yi ya fi ƙarfin tsarin ɗan adam. Ya ce kuma duk waɗansu masu girma a duniya, ya ce hujjata ta gaba kenan, duk wani babba a duniya da ya zo i kafa wani lamari a doron ƙasa, to idan aka yi shekara 5 bayan mutuwarsa, abin za a juya shi a jirkita shi gaba ɗaya, in ya yi sa'a ma kenan. Amma bai sa'a ba, za a nemi shi a rasa gaba ɗaya, an daina yin abin da ya ce a yi. Ya ce to shi ko wannan, idan ka biya Fatiha, to yadda i biya ta a wancan lokacin haka ka biya ta kai ma yanzu.